Ila dai kaga. Waccan ita ce yarinya da ta zo gidanmu ta ce ita 'yar uwarka ce.
Ha, wadda ta sa layin nan?
Ƙwarai ma kuwa.
Zainab.
Lafiya, me ke faruwa baki je kin kwanta ba a wannan daren?
A na fi shiga ɗaki na kwanta, to kawai baccin ne ya kasa zuwa, shine na fito na zauna a nan barin ɗan ƙara zama kawai.
Haba dai Fadila, ko dai akwai wani abu ne da ke damunki?
A'a wallahi Zainab, babu abin da zai dame ni wanda ba zan iya gaya muku ba. Alhamdulillah, ba abin da yake damuna.
Gaskiya dai gara ki zama mata abincin nan ta ci ta ƙoshi. Kin san baƙonka annabin ka fa.
Gaskiya ne.
Eh, ki ga Zainab, ki bar abincin nan haka. Wallahi ban jin zan iya karyawa da sassafen nan.
Haba dai Fadila, ai gwara ki ci abinci. Ko dai har yanzu baki saki jiki da mu bane. Inna lillahi wa inna ilaihi. Za ta karya mun kujera.
A'a, kina ji. Ba magana kujera ke ba, ana maganar lafiyarta. Ki bi ta ki gani, in abin yayi worst sai mu je a ta ga likita.
To ai ni bata ce mun ba lafiya ba. Yanzu wannan kujerar ne ta karya mun ita. Ah, Fadila.
Na'am Zainab.
Lafiyan ki kalau kuwa?
Lafiya na ƙalau, babu abin da yake damuna.
To amma lafiyan ki kalau kuma tun safe kike amai?
A'a, dama tun safe nake jin aman sosai da sosai. To ya ƙi ya zo ne sai yanzu na samu na yi.
To amma kuma kina lafiya kalau kike jin tashin zuciya, me kika ci?
Wallahi ba komai, kawai tashin zuciya ne, amma babu wani abin da na ci. Iya ruwan tea kawai na ɗan kurɓa, shikenan.
Anya ba za mu je mu ga likita ba kuwa, Fadila?
A'a, ba fa sai mun je mun ga likita ba. Na faɗa miki da gaske babu wani ciwo da nake ji a cikin jikina. Kawai dai.
Shikenan, kin ga ba matsala.
إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sallama aminci ce, ita kuma ake fara gabatarwa kafin fara faɗar uzuri. Babban burinmu shine samar da ingantattun magunguna irin waɗanda likitanci da gargajiya da addini suka lamanta da su. Muka sarrafa ingantattun itatuwa, dabbobi da kuma cikin ruwa. Sakamakon kowane irin magani Allah Subhanahu wata'ala ya samar da shi, sai dai wasu ne ya bawa ilimin, wasu kuma bai ba su ba. Wannan ne yasa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta ƙara nutso cikin bincike don nemo magani wajen tantance magungunan da suka yi daidai da jiyar mara lafiya don kautar da cutarwa a cikin jikunansu. Mun tanadar muku da ingantattun magunguna domin kasancewarmu mu zama zakaran gwajin dafi. Na farko, matsalar ciwon masturbation, wanda alamar bayyanar cutar shine wato saurin biyan buƙata yayin saduwa da iyali, kankancewa al'aura, zafin tafin hannu da kuma na kafa, disashewar gani, yawan ciwon kai da kuma mantuwa. A ƙarshe yana hana haihuwa ga mace da namiji sakamakon ƙwayoyin halitta sukan yi rauni a sanadin masturbation. Cuta ta biyu ita ce ulcer mai riƙe baya ko kuma sa zafin jiki. Cuta ta uku ita ce basir mai tsiro ko kuma mara tsiro, sannan ciwon hawan jini da kuma sikila.
Alhamdulillah, cikin yarda irin da Ubangiji, cibiyar yar baiwa wato Alwahid Islamic Medicine ta samu mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattun magunguna a sakamakon babu wata cuta face Allah subhanahu wataala ya saukar da maganinta. Ina yi muku albishir cewa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ita ce amsar dukkanin cututtuka.
Sanyin infection yana haifar da fitan farin ruwa da kuma ciwon mara, musamman ga 'ya'ya mata. Kar ki ƙasa a gwiwa wajen kula da lafiyar tare da cibiyar Alwahid 'yar baiwa, domin ke ma ki zama 'yar baiwa kuma za ki zama zara a cikin taurari.
Ga masu zuwa cibiyarmu, muna nan Kano, Zoo Road, ƙarshen gidan Zoo, Sahal Plaza, shago mai namba 3 saman bene. Sannan a Sokoto muna ƙofar Kaɗe, Kwasare Plaza, shago mai lamba 2 a saman bene. A Yobe kuma akwai wakilinmu a Potiskum.
A Adamawa muna kasuwar Jambulo a Jimeta.
Sannan a ƙasar Libya akwai wakilinmu a garin Tripoli, domin sauƙaƙa mutanenmu da ba sa ƙasarmu cikin gida Najeriya.
Muna aika muku da saƙunanku kamar dai ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi, Benin da kuma shauransu.
Sannan kuma muna tura saƙonnin maganinmu a duk inda kuke. Mun gode.